Ganin ɓullar wannan hoto ya haifar da cece kuce da tofa albarkacin baki da ra'ayoyi mabambanta daga bakin maza da mata, manya da yara. Sai dai kuma wanda ya ƙirƙiri wannan hoto da ya sanya fuskar babban malamin addinin Musulunci ya fito ya nemi afuwar al'ummar duniya ga baki ɗaya da sauran malamai kan wannan al'amari da ya aikata. Matashi ɗaya daga cikin masu kula da shafukan masallacin Ali Sabon Kuɗi da ke Dutsen Dala a jihar Kano ya fito ya bayyana wa duniya muraran neman afuwarsa na ƙirƙirar wannan hoto da ya tabbatar da cewar shi ya ƙirƙire shi da fasahar AI, ya kuma sanya fuskar malamin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa sanye da ƙananan kaya kamar yadda kuke gani a tsaye a filin jirgi, wanda da yawa hankulan al'umma da dama bai kai kan cewar AI ne aka ƙirƙira ba, musamman ma da a baya-bayan nan aka hangi malamin a filin tashi da saukar jirage wanda ya sauka a birnin London, ya je domin gudanar da wasu ayyukansa na addini da sauran uzurori da suka kai shi. Wannan ya taimaka wajen daɗa sanya yarda da amincewa shine a jikin wannan hoto. Banda yanzu da shi wannan matashi da ya ƙirƙiri hoton ya fito ya tabbatar da duniya cewar ƙirƙira da fasahar AI. Yana mai jaddada wa duniya ladamarsa da nuna kuskurensa da ya yi na ƙirƙirar wannan ba tare da amincewar malamin ko sahalewarsa ba, da ya sanya ake ganin hakan a matsayin wani sabon al'amari ga babban malamin addinin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, kuma kwamandan hukumar Hizba a jihar Kano, sanye da irin waɗannan ƙananan kaya, wanda ya ba mutane da dama mamaki. Amma dai ya bayyana cewar ya yi wannan kuskure ne bisa rashin shawara da kuma shedan da ya rinjaye shi. Da wannan ya haɗa kan jimillar malamai tare da ba su haƙuri, ba ma iya Sheikh Daurawa ba, da sauran al'umma gabaki ɗaya. Yana mai bayyana cewar bai yi tunanin hakan ka iya taɓa kimar malamin ko kuma ka iya janyo cece kuce a kafafen sada zumunta da kuma rashin jin daɗin faruwar hakan. Wannan dai wata alama ce da take da tabbatarwa da al'umma cewar sau da yawa ka iya ganin wani faifan bidiyo ko kuma wani hoto wanda ba na gaske bane, ƙirƙirarren al'amari ne. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.